Mun haɗa wannan masallaci don ci gaba da karatunmu na Kitabu Tauhid. Wannan darasi ne na alamin. Wanda wannan shine darasinmu na 10 a cikin wannan littafi da muke karanta, Al-Mulakhas fi Sharhi Kitab Tauhid na Ma'ali Dr. Salih ibn Fawzan ibn Abdullahi Al-Fawzan. Allah ya masa gafara. Mun zo babin da yake cewa babu la yudbahu lillahi bi makanin yudbahu fihi li ghairi Allah ta'ala. Babin da zai magana akan cewa ba a yin yanka dan Allah a wajen da aka saba yin yanka ba dan Allah ba. Domin yanka ibada ne. In ya kasance nan guri ne da ake zuwa a yanka dan wani gunki ko a yanka dan wata shirka, to ba za a zo kuma yankan da za a yi shi dan Allah kuma a yi gurin ba. Malam ya ce wa qaulillahi ta'ala, da faɗin Allah ta'ala, la takum fihi abada. Farkon ayar shine walladheena ittakhazu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minin wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl wa la yahlifunna in aradna illa al-husna wallahu yashhadu innahum lakadibun. Sai ce la takum fihi abada. Wannan ana magana ne a masallacin Quba lokacin da wato munafikai suka je suka gina wani masallaci dan su raba kan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shine Allah madauki bayan sun gina masallacin sai suka roki manzon Allah ya je fare musu sallah a gurin. Manzon Allah har ya yarda zai je musu sallah kamar yadda malaman tafsiri suke ambata. To shine sai ya zanto cewa Allah ya hana manzo Allah sallama da wannan wahayi, walladina takhadhu masjidan diraran, duk wanda suka riki wani masallaci dan cutarwa ga masallaci na asali, muna gane, dan kafirci, dan raba kai tsakanin muminai, dan kuma bayar da dama ga wanda yake yakar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ya ce za su gaya ma in aradna illa alhusna, ba wani abu muke nufi da gina wannan masallacin ba sai abu mafi kyau. Sai Allah ya ce wallahu yashhadu innahum lakadibun, Allah yana shaida ƙarya suke yi. Sai Allah ya ce la taqum fihi abada, kada ka tsaya kai sallah a wancan masallacin da aka gina dan a cutar da wannan masallacin. La masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Amma ya ce afman assasa bunyanahu ala taqwa min Allah wa ridwanin khair amman assasa bunyanahu ala shafa jurfin har fanhara bihi fi nari jahannam. Sai ce wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Ma'ana dai wannan masallacin ba a yi shi dan Allah ba, sai aka ce manzo Allah kada ya zauna, kada ya yi sallah a wannan masallacin. Saboda me? Masallacin ba dan Allah aka gina shi ba, an gina shi ne dan rushe musulunci. Irin abin da ɗan bid'a suke mana, in dai mun gina masallaci, ko dai su zo su ƙwace ko su je su yi nasu a kusa da gurin. To daɗin da ake ji shine nan an zo sunna za a yi, matasa ne za su yi larabci, za su yi ƙur'ani, nasu ya fi daɗi. Can kuma dattijai ake kawa, da haka mutum ko ya zo zai ji ba daɗi. Dala ko ba haka ba? Me munasabar wannan babi da wannan littafi? Munasabarsa da Kitabut Tauhidi annahu tabi'un lil babi alladhi qabla. Wannan babin ya biyo babin da ya zo a baya. Muna gane? Ya biyo babin da ya zo a baya, wanda babin da ya zo a baya magana akan me? Yanka. Babu ma jaa fi dhibhi li ghairillah. Kaga an hana kai yanka ga wannan Allah. To bayan an hana kai yanka a gurin Allah, to kuma gurin da ake yanka ma ba dan Allah ba, kakka yanka na gaskin a gurin. Shine munasaba. Li'anna alladhi qablahu fihi bayanu hukmi adh-dhibhi li ghairillah. Domin babin da ya gabata akwai bayanin hukuncin yin a yanka ba dan Allah ba. Wa hadha al-babu fihi man'ul wasilati al-musila ila dhalik wa man'u at-tashabbuhi bi ali. Shi kuma wannan babin zai mana wato akwai hani ga hanyar da za ta kai ka zuwa ga yanka din ba dan Allah ba. Dan ka je gurin da ake yanka ba dan Allah ba, wata ran zaka je ka yankan ba dan Allah ba. To sai aka hana ka wannan hanyar. Sannan kuma aka hana ka kai kamanceceniya da kafirai, duk wanda aka gani a nan gurin ya zo ya yanka ne ba dan Allah ba, kai kuma me kawo ka? Wannan duk dan a bawa tauhidi kariya, dan a kare tauhidi. Shi sa ko da shi ake sa a rinka karanta tauhidi.
Munasabar ayar da kuma babu, kaga an gaya mana munasabar wannan babin da babin baya. Yanzu kuma sai munasabar wannan ayar da kuma wannan babin da aka ce babu la yuzbahu lillahi bi makanin yuzbahu fihi li ghairillah. Me munasaba? Sai malam ya ce hiya qiyasul amkinatil mu'adda lidhabhi li ghairillah ala al masjid alladhi u'idda li ma'siyati llahi fi man'i ibadillahi fi. Nan qiyasi aka yi na wuri. An yi kiyasin wajen yanka ba dan Allah ba da masallacin da aka tattala domin saban Allah. Tunda aka hana zuwa wancan masallacin, ai duk masallaci masallaci ne. Aka hana zuwa wancan masallacin saboda mai a cikinsa akwai saban Allah, domin ana so ake a rusa wancan masallacin, a rusa wancan jama'a. Wannan dalilin aka ce kar ka zauna a wannan masallacin. To haka ma wannan wurin yankan ana yanka ne dan ai shirka da Allah, to kai ma kar ka je gurin kai yanka. Dala mun gane? Fa kama anna hadha almasjid la tajuzu salatu fihi lillah, kamar yadda wannan masallacin da gina ba dan Allah ba bai halatta ai sallah dan Allah a cikin sa ba. Fa kadhalika hadha almawdu alladhi u'idda lidhibhi fihi li ghayri Allah la yajuzu adhibhu fihi lahu subhanahu wa ta'ala. Haka wannan gurin da aka tanada, anna almawdu da aka tanada dan yanka ba dan Allah ba, to baya halatta a je gurin kuma a yanka dan Allah. Kamar yadda aka hana kai sallah a wancan masallacin da aka tattala ba dan Allah ba, aka haramta ma yin sallah dan Allah a ciki, to haka nan aka haramta ma yanka a nan gurin da ake yanka ba dan Allah ba, aka hana kan yanka dan Allah ba. Dala mun gane ko? Malam ya ce ma yustafadu min al-ayat, abin da za a samu na fa'ida daga cikin waɗannan ayoyi. Man udhibhi lillahi fil mawadi'il mu'adda lidhibhi li ghayri Allah, wato hanin yanka dan Allah a gurin da aka tattala dan yin yanka ba dan Allah ba. Qiyasan ala man is-salati fil masjid al mu'assas ala ma'siyati Allah, dan yin qiyasi akan masallacin da aka kafa shi ba dan Allah ba. Abu na biyu, istihbabu salati ma'al jama'ati as-salihin al-mutanazzihin an mulabasati al-qadurat. Ma'ana wannan ayata na mana yin sallah a cikin jama'a wanda suke salihai tsarkakakku, wanda ba su da datti na aƙida ko na bid'a, ko ba su da datti na jiki. Dan ya ce fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. A shi wannan masallacin na Quba akwai wasu mazaje da suke ƙoƙarin tsarkaka. Wallahu yuhibbul mutahhirin, shi kuma Allah yana son mutane masu son yin tsarki, masu ƙoƙarin yin tsarki. Kullun ka zama a cikin tsarki, Allah yana son wannan. Abu na uku, ithbatul mahabbati lillahi ala alwajhi al-la'iq bihi subhanahu ka sa'iri sifati. Abu na uku, wato tabbatarwa da Allah, Allah yana yin so, amma irin san da ya dace da shi. Ma'ana zaka tabbatar da wannan Allah sifa ta so dan ya tabbatarwa da kansa, amma ya san Allah yake, Allah shi ya sani. Amma mu da mun yadda Allah yana yin so, tunda ya ce wallahu yuhibbul mutahhirin, Allah yana son masu ƙoƙarin tsarkaka, ashe Allah yana yin su. Muna gane ha? Shi san Allah ba irin na dan adam ba ne. Shi Allah yana son ka sai ya jarrabe ka da musibu da damuwoyi. Za la faɗa cikin hadisin Abu Dawud da Tirmidhi cewa idza ahabba Allahu qauman ibtalahu. In Allah yana son mutane sai ya jarrabe su. Faman radiya falahu rida wa man sakhita falahu sakhtu. Duk wanda ya yarda sai Allah ya yarda da shi, wanda ya fushi kuma sai Allah ya fushi da shi. Kaga shi Allah yana jarrabar wanda yake so. Dan adam kuma yana son ka sai dai ya ringa baka pledges, ya ringa baka abubuwan da zaka ji daɗi. Gina ma gida, ya baka mota, ya baka kuɗi, ya ma aure. Dan adam haka yake tasa soyayya. Amma shi Allah yana son ka sai ya jarrabe ka dan me? Dan ya kankare ma zunubanka a wani lokacin kuma dan ya daga darajarka. Isa guri da dama Allah yana cewa sai yayi jarraba, la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Allah ya ce wallahi lalle sai na jarrabe ku a karan kanku da kuma dukiyar. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Za ga lokacin da aka buga tsakanin rundunar Allah a yaƙin Ahzab da kuma rundunar Shaidan. Abinda Allah sai ya ce a wannan wajen wannan yaƙin Ahzab, saboda musibar da musulmi suka gani, Allah ya ce hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. A can ne Allah ya jarrabi mu'minai, ya girgiza su girgizawa mai tsanani. To insha Allah ina son ka sai ya jarrabe ka dan ya daga darajarka, dan ya baka lada, dan ya kankare ma zunubi. Allah yana yin wannan. Abu na huɗu, alhaffa ala isbagil wudu'i wat tatahhuri min an-najasat. Wannan hadisin ya nuna mana kwadaitarwa akan cika alwala da kuma tsarkaka daga najasa, da kan najasosi. Me yasa? Saboda ya ce fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Abu na biyar, annan niyyata tu'athiru fil biqa'i. Niyya tana da tasiri akan waje. Kaga wannan masallacin niyyar su ce ta sa, ba wai dan ba masallaci ba ne, niyyar su ce ta sa Allah ya ce la takun fihi abada. Niyyar su ce, ba wai ginin masallacin bai ginu ba ne. Kamar yadda nan ma wajen yanka, abin da yasa aka ce kar ai wannan yankan, an ce kar a yi shi ne saboda niyyar masu gurin da suke yi ba dan Allah ba, zai su yanka dan wani Allah. To niyya tana lalata mu. Niyya nan da za a ce ga wannan masallacin can ƙarshen layin nan, sai wani ya zo ya jijjige wancan katin gidan, kawai masallaci a gurin. Kaga ba buƙatar yin masallaci a wannan gurin, tunda wannan masallacin ya isa. Amma me niyyarsa shine a daina sallah a nan. To kaga wajibin musulmi shine kar su je can su zo nan. Muna gane abin da yasa wani sa'in zaga ahli sunna sukan yi masallatansu shine saboda zaka ji mutum yana furta shirka amma kuma limami. Mutum yana furta shirka. Na ga wani abin tausayi, wai yake cewa wai yanzu za a yi maulidi a wannan watan, mana wata bai kama, wai in dai maulidi bid'a ne, wai Allah ne farkon dan bid'a. Kaje iskanci. Wai da sunan malanta bai ke faɗa wannan magana. Maulidi bid'a ne, ba wanda ya sai zai ce maulidi ba bid'a ba ne. Me bid'a? Duk abin da zaka faɗa game da bid'a shine a ƙirƙiro wani abu a cikin addini wanda da babu shi, da zimmar za a iya samun lada kuma a kusanci Allah da shi, shine bid'a. Domin maulidi ƙirƙiro shi aka yi da niyyar za a samu lada kuma za a kusanci Allah da maulidi. Da haka bid'a ne. Ƙirƙiro abu a cikin addini wanda annabi bai koyar ba shine bid'a. Yanzu ba ayar da ta magana akan maulidi, babu. Suna kawo ayar qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Wannan satin ne tafsirin ayar. Nazo da tafsiri na tafsirin Qurtubi na karanta, na zo da Ma'alimut Tanzil na Al-Baghawi na karanta ma'anar ayar, sannan na jin na karanta daga Ibn Kathir ko dai wani abu. Tafsirai guda uku na zo na karanta, kuma wannan guda ukun sample ne. Duk wani littafin tafsiri in ka je suna fassara qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi. Wasu za su fassara masu ce fadlillahi shine alqur'ani, wa rahmatihi kuma shine an ja'alakum Allahu min ahli, Allah ya sa ku ne ahlin qur'ani. Muna gane? Wasu kuma su ce fadlillahi al-islam, rahmatuhu alqur'an. Aka ringa fassarawa. Amma sai mutum ya zo ya ce, wato kasan su 'yan ɗariƙa matsalar su za su ƙirƙiro abu kuma su ce dole sai ka yarda. Kuma sun san ƙirƙirowa suke, dole sai ka yarda. In baka yarda ba sai su ce ma maƙiyin annabi, saboda kawai ka ce baka yarda da wannan bid'ar. Yanzu wata mata tana nan ta je ta kawo ɗansu takalma ƙira ƙofar mai, wasu takalma tana nan ta kawo su, ta ce wai Allah ne bata, wai annabi ne ya zo ya kawo mata, ko takalman annabi ne wannan. Wace ce ita? Shin zai yiwu bayan manzon Allah ya yi wafati kuma ya dawo ya zo gurin wani? Babu wannan. Domin da zai zo, da ya zo gurin Abubakar, ya zo gurin Umar, ya zo gurin Usman, ya zo gurin Ali, me yasa duk wannan babu? Da ya zo gurin Fatima, da ya zo gurin Hassan, da ya zo gurin Husaini, da ya zo gurin Abdullahi dan Abbas, duk bai zo ba. Sai ga wani mutum kila ma a Zamfara ko a Sokoto ko a Kebbi ko a ƙasar Yarbawa, Hausa sa ba ta fita ma fa. Kawai sai ce annabi ya zo wurinsa. To ne zo da yare kai magana da Larabci ko da wannan yaren naka? Ka wannan renin hankali ne. Kuma wannan ka zo ka ce wannan ƙaryar ka ce baka yadda ba, wai makin annabi ne kai.
In ka ce baka yadda ba fa, to ka zama makin annabi. Kuma wai su yan dariƙa, annabi baya zuwa gurin kowa sai su, kuma sun fi kowa shashanci ba da yin addinin da ba na annabi ba, da kirkiro abubuwa, sun fi kowa yi. Amma su kullum sai su ce kaza, su ce kaza. Su abin da suka ɗauki annabi sai salama shine su amfani da shi su ci kasuwa. Ba za su yi alwalarsa ba, ba za su yi sallarsa ba, ba za su yi azuminsa ba, ba za su yi salatinsa ba, ba za su yi zikirinsa ba, duka suna da nasu. Bal ma a wani gurin suna cewa nasu ya fi na annabi. Amma kuma haka su ne masoya annabi. Shi sa ga shi Qur'ani Allah ya gama komai. San annabi wajibi ne, amma san annabi dole ne kuma sai da da'arsa. Abinda malamai suke cewa ayacin da suratul Tauba ita ce take wajabta san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Wannan ayar ita ce malamai suka ce wannan ayar, Al-Qadi Iyad ya ce fa kafa bi hadha habban wa tanbihan wa dilalatan wa hujja ala ilzami wujubi mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ayar da ita ake samun wajibi, ma'ana ce tabbatar da wajibcin san manzo Allah sallallahu alaihi. Amma shi san manzo Allah ba san saurayi da budurwa ba ne. Yanzu kawai ka ɗauki kana tashi daga bacci ka mata tax, ka ce mata ya wacce in ban ganke ba na iya bacci, ka ƙarya kake. To ba annabi haka. Shi annabi in dai da gaske ne kana son sa, to sai ka mai da'a. In dai kana son shi, sa Allah ce wa in tuti'uhu, ya ce tata. In kun bi annabi to shine kuka shirya. Saboda dama dole ne musulmi ya so annabi. Allah bai ce in kun so shi kun shirya ba. Saboda duk wani musulmi wajibi ne yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan izala, dan dariƙa, dan kaza, dan kaza, kowa yana cewa yana son annabi. Amma me zai tabbatar da gaske kana son annabi shine da'a. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasuli illa al-balagul mubin. Shi sa Qur'ani bai cika da umarni da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai ya cika da yin umarni a mai da'a. Wani ya ce ta'sil ilaha wa anta tulhiru hubbahu, hadha la amri fil qiyas shani'u ko badi'u, law kana hubbuka sadiqan la ta'atahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ace kana son Allah amma kana saba masa. Wannan abu ne da hankali ma ba zai ɗauka ba. Da san da kake masa gaskiya ne, da ka mai da'a. Saboda cikakken so ga wanda ake so shine ka zama mai da'a gare shi. In da gaske ne kana son annabi, sai kai da'a gare shi. Amma sai su da ƙarya suke nuna cewa suna annabi ne, da ƙarya fa. Kuma sai ga sun rena wa masoyansu, sun rena musu hankali. Ni na taɓa yin wata makaranta, makarantar kullum da sabu abin da ke karantawa Jawahirul Ma'ani, amma malamin namu ina gefe zai ce, "Ishaqa, banda kai, kai mahjubi ne." Ma'ana ni ba zan gane ba, kuma har ana karatun ni ba na gane. Na ce ba na gane ba wani ba na gane me yake ci a wannan kurafat ɗinsu da ƙarere da ke ciki, ni ba ruwana da su. Allah shi da mu. Abu na bakwai, mashru'iyyatu saddi zara'i al-mufdiya ila shirki. Shari'a ta nuna a toshe kamar duk wata kafa da za ta kai zuwa shirka, to a tare mutum daga nan dan kai ya je zuwa ga shirka din. Me yasa shari'a take yin wannan? Saboda duk zunubin da ka je da shi lahira, in Allah ya so sai ya yafi ma. Amma in ka je kana shirka, to definitely ba za ka wuta za ka shiga. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya gafartawa a shirka da shi, amma yana yafa duk wani zunubi kuma bayan wannan. Amma gaba liman yasha'u, ga wanda ya ga dama. To sai ka nisanci zunubin, dan mai yiwa kai baka cikin liman yasha'u. Allah shi da mu. An Thabit ibn ad-Dahhak qala nadara rajulun an yanhara iblan bibuwana. Nan ya rubuta binuwana, amma bibuwana ne, buwana ne. Fasa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqala: هل كان فيها وثن من أوثان الجاهلية يعبد؟ قالوا لا. قال: فهل كان فيها عيد من أعيادهم؟ قالوا لا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أوف بنذرك، فإنه لا وفاء لنذر في معصية الله ولا فيما لا يملك ابن آدم.
Malam ya ce rawahu Abu Dawud wa isnaduhu ala shartihima. Abu Dawud ya rawaito shi akan sharadin Bukhari da Muslim. Na so na bi hadisin, amma dai lokaci bai bani dama ba. Waye Thabit ibn Dahhak? Thabit ibn Dahhak waye shi? Shine Thabit ibn Dahhak ibn Khalifa ibn Thalaba ibn Adi al-Ashhali al-Khazraji al-Ansari, mutumin Madina ne, sahabi mashhur, sahabi ne shahararre a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya mutu hijira tana da shekara 64, bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 54. Wannan sahabi yake cewa nadara rajulun an yanhara iblan, wani mutum yayi bakance. Bakance shine kayi alƙawarin zaka yi wa Allah wani abu. Misali, kayi alƙawarin zaka in ka samu dama kai aure, sai ka alƙawarin cewa wannan auren da ne to zan yanka raƙumi 100 ko zan yi azumi 10, ko kana cikin wata matsala ka ce in ka fita za ka yi kaza, ko kuma kawai ma ka yi alƙawarin cewa za ka yi. To in kai wannan fa sai ka cika. Da wannan manzon Allah, da wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ziga sahabbai da cewa yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. To wannan mutumin sai ya bakance cewa zai yanka raƙumi ko zai soke raƙumi a wani guri Buwana. Da haka sai ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce da shi: hal kana fiha wathanun min awthanil jahiliyyati yu'bad? Shi wannan gurin da kace Buwana din zaka yanka raƙumi a gurin, shin akwai wani gunki daga cikin gunkin mutanen jahiliya da ake bautata masa? Qalu la, sai sahabbai suka ce a babu. Qala fa hal kana fiha eidun min a'yadihim? Shin suna yin wani taro na murna daga cikin taro, daga suna da wani idi a gurin da suke zuwa su yi wani taro? Misali a ce ko suna takutaha, ko suna maulidi a gurin, ko suna yawmu gadir irin na 'yan Shi'a. Muna gane? Shin akwai wani abu daki a gurin? Sahabbai suka ce a babu. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallama ya ce aufi bi nadrik, je ka cika wannan bakatan da ka ɗauki raƙuma ka je can ka soke ko ka yanka. Fa innahu la wafa'a li nadrin fi ma'siyatillah. Manzo Allah ya ce duk wani bakance da mutum ya akan saban Allah to ba zai cika ba. Misali, wani kawai ya bakancen cewa zai yi zina, to ba za ka ci ai na yi wa Allah alƙawarin zan yi zina ba, ba zai yi ba. Ko kawai kai bakancen ka daina magana da wani musulmi, to ba za ka yi wannan ba, saboda saban Allah ne. Shine duk wani, shi sa za ga wani Abu Isra'il wata rana yi wani bakance zai tsaya a tsaye a cikin rana kuma yana azumi. Zai tsaya a tsaye a cikin rana kuma yana azumi. Za a gaishe aka ce waye wancan? Ai Abu Isra'il ya ce zai tsaya a tsaye yana azumi a cikin rana, to kuma ba zai magana ba. Wannan lafazin naka ba zai magana ba akwai shi a cikin hadisin nan kuwa? Ban mun guda uku na. Muna gane ha? Manzala da ganshe tambaya aka ce ai ga abin da manzala sallama ya ce ku ce ya zauna ya shiga inuwa amma ya cika bakancansa. Ba abu kawai ka zo ka ce zaka bauta Allah da tsayuwa, ana ka faɗa inda ba a cikin sallah ba. Manzala ya ce ku ce ya zauna, dan ba wata ibada a ce wai a tsaye zaka tsaya kikam kamar wani soja, kamar soja a bariki. Sannan kuma wata ibada zaka ce wai rana zaka shiga, a'a, shiga inuwa. Amma azumi da yake sunna ne, manzala ya ce cika azumin sa. Kaga an hana shi cika bakance guda biyu, an bar masa guda na guda ɗaya. To da duk abin da yake saban Allah ne ba za ka cika ba ko da ka yi alƙawari. Na uku, na biyu, wala fi ma la yamliku ibnu adam. Haka an kai bakancin abin da baka da hali, shi ma ba za ka cika ba. Misali, kai bakancin za ka yi sadaka da mota yar miliyan 100 100 guda 10, ai don daga wanda ya san wasa kake, ba za ka je ka ce dole sai ka nemo kuɗin ka cika ba. Allah shi da mu. Munasabar wannan hadisi da wannan babi, anna fihi al-man'a min adh-dhibh lillahi fi makan alladhi kana fihi wathanun min awthan al-jahiliyya aw fihi 'eid min a'yadihim walau ba'da zawali.
Cewa alaƙar shi ne ba za ka je gurin da a zamanin jahiliya yake da gunki, an yi bautar gunki a gurin, ko ana yi ko an yi, ko mutanen jahiliya suna da wani idi da suke yi a gurin ba, domin yin wannan yanka a gurin yana nuna ko dai ka girmama wannan ibadar tasu ta jahiliya ko kuma idin nasu. Na Allah muna ganewa? To kuma duk wani idi na bid'a, duk wani idi na kafirci, ba za ka yi musharaka a ciki ba. Ba za ka yi musharaka a ciki ba. Dan ka sai ka samu wani Ahlus sunna ana taron maulidi a unguwar sai ya je. Abin da ya kai ni maslaha ce dan ka shiga ina kyamar su. A su suke kyamar na annabi, suka kirkiro a bayan annabi, kai kuma ba za ka iya faɗa da su akan annabi ba. Ai ba za ka je ba. Ba wani Ahlus sunna, ba wani zuwa maulidi. Babu. Yawwa, amma ba wani zuwa maulidi. Allah shi da mu. Abinda za mu fa'idanta a wannan hadisi: المنع من الوفاء بالنذر إذا كان في المكان الذي عين له وثن ولو بعد زوال. Hanin da shari'a ta yi akan cika bakance a wani guri da aka ayyana wani gunki a gurin, ko da bayan an kawar da gunki ne, to ba za ka je kai wannan ka cika bakance a gurin ba. Haka na biyu, akwai hani wajen cika bakance a gurin da mutanen jahiliya suke da wani idi da suke a gurin, ko da kwa sun zo sun daina daga baya. Abu na uku, istifsalul mufti min al mustafti qabla al fatwa. Wanda zai fatawa dole ne ya tambayi. In mutum ya ma tambaya abu bai fito fili ba, sai ka tambaye shi ya ma bayani ta yadda za a gane ka bashi fatawa daidai. Ka ganin da ya ce mai zai cika bakance, ai mai tambaya akwai wani gunki ne a gurin, akwai wani idi ne a gurin, tunda babu, sannan sai bashi fatawar. A matsayinka na malami, in za ka yi fatawa ko almajiri, to dole sai ka tambaya abubuwa sun fito daidai. Dan masu tambaya suna da dungu, sai su yi ma wani dungu, in ka ba su ansa ko sai su ce ai malam wane ne ya bani, kai ko ba su fito ma da abin daidai yadda ya kamata. Abu na huɗu, saddu zari'ati al-mufdiya ila shirki, toshe kabar barna, toshe hanya da za ta kai mutum zuwa ga shirka, sai an toshe ta. Abu na biyar, tarku mushabahati al-mushrikina fi ibadatihim wa ayadihim wa in kana la yuqsadu dhalik. Shari'a ta nuna mu bar kamanceceniya da mushrikai wajen ibadarsu da kuma idin su, koda ba haka muke nufi ba. Ka ce bari in je maulidi, ai ni ba nufi na, ban yarda da maulidi ba, wace ka je gurin? Bari in je Takutaha dan ga mutanen da suke zuwa Takuta, wannan duk ba hujja bace, ba za ka ji ba. Abu na shida, anna dhibha lillahi fil makan alladhi yuzbahu fihi, fi makan alladhi yazbahu fihi al-mushrikuna aw yattakhizunahu mahallan li'idihim ma'siya. Yanka a gurin da mushrikai suke yanka ko kuma suke riƙarsa gurin idin su, to wannan kuma laifi ne. Abu na bakwai, anna nadra al-ma'siyati la yajuzu al-wafa'u bih. Duk wani bakance da mutum zai yi na laifi, na sabo, wannan bakancen sai sabo ne, to ba za ka cika shi ba. Abu na takwas, annan nadra alladhi la yamlikuhu an-nadiru ka an qala lillahi alayya an u'tika abda fulanin la wafa'ala. Mutum ma ya zo ya bakancen zai wani abu wanda ba shi da iko a kansa, bai mallake shi ba, to wannan ba zai cika shi. Misali, a ce Malam Abba yana da bawa, ni kuma sai in ce ranar Juma'a zan yanta wannan bawa, ko na yanta shi bai yantu ba. Me yasa? Saboda ba na ba ne. Abu na 10, abu na tara, wujubul wafa'i bin nadr al khali min al ma'siya ad-dakhil tahta milkin nadir. Duk wani bakance da kai wanda ba saban Allah ba ne kuma yana ƙarƙashin ikon ka, to wajibi ne sai ka cika. Kawai kai bakance zaka bayar da mota ka ko mota ka kwada, in dai kai wannan bakancen, to wajibi ne ka cika. Dalili, kana da iko akan motar kuma ka mallake ta. Abu na 10, annan nadra ibadatu la yajuzu sarfuhu li ghairillah. Shi bakance ibada ne, ba a karkatar da shi zuwa ga wani Allah subhanahu wataala. Babu min ash-shirki an-nadhru li ghairillah. An-nadhru li ghairillah, babin yana cikin laifi kayi bakance ga wani Allah, ka ce za ka yi wani azumi ko za ka mai sujuda ko za ka mai kaza, to wannan shirka ke.
Yasa Allah ya ce da sahabbai yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, suna cika bakanci. Wama anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin fa inna Allaha ya'lam. Duk abin da kuka ciyar na ciyarwa na dukiya, ko kuka yi bakancen yi kuma kuka yi, to da Allah ya san wannan kuma zai ba ku lada akai. To me alakar wannan babin da wannan littafin? Alakar su shine annal musannifa rahimahullah bayyana fihi naw'an min anwa'i shirki al-munafi lit-tauhid. A wannan babu malam yayi bayani na wani nau'i daga cikin nau'in shirka wacce take kore tauhidi, shine yin bakance, wa huwa nadru li ghairillah, shine yin bakance ba ga Allah ba. Li yuqdara wa yustanab, dan a razanar kuma dan a nisanta. Yana cikin shirka babba. Annadru li ghairillah, me yasa ya zama shirka? Saboda ya zama ɗaukan wata ibada ne ka kai ta zuwa ga wurin wani Allah. Da aka ɗaukan ibada kai wurin wani Allah, ya sunanta? Shirka ne. To me munasabar wannan ayoyin guda biyu da wannan babi? Annahuma yadullani ala anna an-nadra ibadatu. Ma'ana ayoyin suna nuni akan cewa bakance ibada ne. Bakance game na faɗa shine alƙawarin yin wata ibada ga Allah. An gane? To kaga ya zama ibada. Haythu madahal muwaffina bi, ta yadda Allah ya yabi waɗanda suke cikawa da cewa yufuna bin nadr. Wa huwa la yamdahu illa ala fi'li ma'murin aw tarki mahdurin. Shi ko Allah baya yabo ga mutum sai dai in ya aikata wani abu da aka umarce shi ko ya bar wani abu da aka hana shi. Kama annahu akhbara annahu ya'lamu ma yasduru minna min nafaqatin wa nudur. Kamar yadda Allah ya bayani cewa yana sane da dukkan abin da muke yi na ciyarwa da kuma bakanci. Wasu yujazina ala dhalik, kuma zai saka mana akan wannan. Fadalla dhalika ala anna an-nadra ibadatun, wannan sai nuna cewa eh lalle bakance ko alƙawarin yin wata ibada wannan ibada ne. Wa sarfuhu li ghairi llahi shirkun, ka ɗauki wannan abu ka kai shi zuwa ga wurin Allah kuma shirka ne. To me za mu fa'idanta daga wannan ayoyi? Annan nadra ibadatun fa yakunu sarfuhu li ghairi llahi shirkan akbar, cewa bakance ibada ne. In ya kasance an karkatar da shi zuwa ga wani Allah, to wannan kuma shirka ce babba. Abu na biyu, ithbatu ilmi Allah ta'ala bi kulli shay'in, tabbatar da sanin Allah ga dukkan komai, ba abin da Allah bai sani. Komai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani. Abu na uku, ithbatul jazai ala al-a'mali. Wannan ayoyin sun tabbatar da cewa Allah zai yi sakamako wato akan ayyuka. Da ya ce yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Sai ya ce inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawm wa laqahum nadratan wa surura wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Kaga Allah ya faɗi sakamakon wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Kaga akwai sakamako a ciki. Nan ma da ya ce wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin, sai ya ce fa inna Allah ya'lam. Sannan abu na huɗu, alhaffu alal wafa'i bin nadr. In kayi bakancin cewa zaka yi wa Allah wata ibada, to ka cika wannan bakancan. Ya rataye da wani abu ko bai rataye da wani abu ba. Misali, gwamnati ce ta zo ta ƙwace ma fili, sai ka dubu kake ibada, kace idan Allah ya damun da wannan filin nawa zan yi azumi ƙwaya uku. Sai Allah ya dama da wannan filin naka, kaga wannan azumin ƙwaya uku ya zama mai wajibi a gare ka, kuma in kai Allah zai baka lada. Amma da zaka ce in gwamnati dawo mun da fili na, bokan da ya mun addu'a zan mai azumi uku, wannan kuma kai shirka. Ko shehin da ya mun addu'a zan mai azumi uku, to kai shirka. Duk abin da zaka yi sai dai kai dan Allah. Duk ibada Allah ake yi wa. Kuma in kana cikin wannan ganuwar ta tauhidi, a nan ne kafi kowa, a nan ne kafi kowa, domin Allah ne zai ringa baka kariya, zai ringa kulawa da kai. Wa fi sahihi an Aisha radiyallahu anha qalat, Imam al-Bukhari da Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi da Ibn Majah, amma yadda hadisin yake a cikin Musnad na Imam Ahmad, amma shi malam cewa wa fi sahihi, ma'ana yana nufin Bukhari, Bai ambaci Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah ba, bai ambaci Musnad na Imam Ahmad. Cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. A wannan hadisi ne na Aisha, ita kuma Aisha mata ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya ce ga Sayyidina Abubakar. Malamai suna cewa hiya afqahu nisa'i mutlaqa. Duk matan da ka sani a zamanin sahabbai ta fi kowa ilimi. Aisha ta fi kowa ilimi. Sannan wa afdalu azwajin nabi sallallahu alaihi wasallama ma ada Khadija. Duk matan manzon Allah ta fi su banda Khadija, amma duka ta fi su. Manzon Allah yana son ta, tana son shi. Muna gane ha? Da haka tsakanin Khadija da Aisha, in ka zo wani zai ce ma Aisha ta fi, wani zai ce ma Khadija ta fi, dogaro da dalilai da kowa ke kafa hujja da shi. Amma in ka zo tsakanin kuma Fatima da Aisha, a nan gurin aka ce ba yadda za a ce Fatima ta fi Aisha ko Aisha ta fi Fatima. Aka ce in ana duba ne da mahaifi, in mahaifi ake duba, to Fatima ta fi Aisha, domin baban Fatima shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ba mai uba irin nata, duk duniya ba taɓa yi ba ko ba za a yi ba, ta fi kowa uba. To da aka ta wannan fuskar ta fi Aisha. Amma aka ce ta fuskar miji za a duba, to kuma Aisha ta fi Fatima, saboda ita Aisha ba mai miji irin nata, mijinta ya fi kowane irin miji. Mun gane ko? To wannan hadisin manzo sallama ce man nadara an yuti Allah falyuti'hu. Duk wanda ya bakancan zai yi wa Allah da'a, to lalle yayi wannan da'a. Kai bakancan za ka yi azumi, kai bakancan za ka yi sallah, kai bakancan za ka yi yanka, kai bakancan za ka yi zumunci. Kaga wannan duk yana cin abin da Allah ake bautatawa Allah da shi, to lalle kai. Amma wa man nadara an ya'si Allah fala ya'si. Duk wanda ko yi bakancan zai saba wa Allah, to kai ya saba masa. A wani misali, mutum yayi bakancan zai yanka ba dan Allah ba, ko zai sallah a makabarta, ko zai tafiya mai nisa don ziyarar wata makabarta, misali a Kaulaha ko a Murtaniya ko a Algeria, ko ka ce za ka je wata makabarta, to wannan kuma saban Allah ne, karkai. Dan ba a kulla siddi sai zuwa ga masallatai guda uku: masallacin Makka, masallacin Madina, masallacin Baitul Maqdis, masallacin Baitul Maqdis. Dala mun gane? To me munasabar wannan hadisi da wannan babi? Annahu dalla ala anna an-nadra yakunu ta'atan wa yakunu ma'siya. Shi wannan babin yana shi ba kance ba ibada ba ne. Akwai wanda in kai shi da'a ne, akwai wanda in kai saban Allah ne. Fadalla ala annahu ibada. Ya nuna akwai da'a, akwai kuma abin da ba da'ar Allah ba ne. To kaga ya nuna cewa ibada ne kenan. Faman nadara li ghairi Allah faqad ashraka bihi fi ibadati. Duk wanda ya bakance ga wani Allah, to ya sa wannan a matsayin shirka ga Allah a cikin ibadarsa. Mai wannan hadisin za mu koya a cikin sa abubuwa guda uku. Annan nadar ibadatun fasarfuhu li ghairi Allah shirk. Wannan mun karanta ko a baya ko? Abu na biyu, wujubul wafa'i bi nadri ta'a. Duk wani bakance da yake da'a ne ga Allah, wajibi ne ka cika shi. Abu na uku, taharimul wafa'i bi nadri al ma'siya. Duk wani bakance da kai wanda saban Allah ne ko ba za ka cika shi ba. To da wannan ne ake tabbatar da tauhidi. Amma sai ga su yan bid'a ba ruwansu. Ba su ana mutum sai je ya roki mutumin da ke cin kabari. Sai warayi ya sujuda. Suna yi. In suka yi kabari sai su je ki kewaye, sai su ƙawata shi, a ringa zuwa gurin ana ibada. Wai saboda manzala yana da rauda, sai ka ce wannan raudan wane ce. Mana su matsalar su shine ba su da matsala sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk abin da yake kima ne, daraja ne na Annabi sallama, sai sun kwaikwaya wa shehunansu. Sai sun kwaikwaya. Ko da wayo ne sai sun kwaikwaya. Kuma inda renin hankalin yake, wai su ne masoya su faɗi isnadin jawhara. Su faɗi littafin da za a same ta mai isnadi zuwa ga Annabi sallama, ingantaccen isnadi. Babu. Salatul Fati ɗin nan su faɗi isnadin shi.
Zuwa ga Annabi sallama? Babu. Manzon Allah ya koyar da sahabbai. Manzon Allah ya koyar da sahabbai. Da aka tashi ba, mala'ikan da za a aiko, wanda ya fi kowa aka aiko shine mala'ika Jibril. Da za a bawa annabin da aka ba shine annabin da ya fi kowa, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al'ummar da aka ce a koyarwa ita ce al'ummar da ta fi kowa akan ƙa'ida kuntum khayra ummatin ukhrijal linnas. Ka dubi silsilar da ta taho daga Allah zuwa mala'ika Jibril zuwa manzon Allah sallallahu alaihi zuwa ga sahabbai. Shi kuma Salatul Fatih nan ba a same shi ba. Shi kansa Shehu Tijjani fa ya mutu a shekara 1150. Sai da manzon Allah sallallahu ya bar duniya da shekara 1140, sannan shi kuma da 100 da wani abu, ko kuma shekara ma 1000 sannan ya zo. Amma ya kawo abin da ya fi na annabi, kuma waɗansu suka yadda cewa ya fi na annabin, kuma a haka su ne masoya annabi. Dan Allah, in dai ba ana wasa da hankalin mutane ba, wani suka tashi adireshin kan sai ce wai masoya annabi, wai masoya annabi. Wallahi malam, iya daga cikin babban kuskure, wato da in suke wasa zai jefa su a hatsari, su ringa jin cewa su masoya annabi ne da wannan. Dan suna so zama masoya annabi, su yi watsi da komai, su dawo kan shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta manzon Allah shari'a yake bi. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha. Haka muka dora ka akan shari'a, a al'amari na shari'a, ka bita, kar ka ba hanyar waɗanda ba sani ba. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa manhaja. Wa mun sa mai shari'a da hanyar da zai bi, mu ne za mu tsara inda zai bi. Isa manzala kan sai ce inna ma undirukum bil wahyi, ina muku gargaɗi ne da wahayi, ba wai da tunanin kaina ba. Amma wani kawai sai ya koma gefe faɗi magana sai a yadda. Yan suna nan suna da wani a cikin gari, ko mai risala ake ce mai, ko mai ashafa ne, ko mai diwani, iya nan kawai sai ya kalli aya ya fassara ta da ra'ayinsa, sai ka ji kuma ce ka ji masu abu, wallahi ba abin da ya sani. Ya fassara aya yadda ya ga dama, kuma suna jinsa suna bin sa, kuma da sunan malanta. Da shi sa ba za a taɓa daina karanta tauhidi ba, saboda in ba tauhidi to za a ƙyale mutane a cikin matsaloli. Kuma kace za ka karanta tauhidi dama dole ne sai ka taɓa yan bid'a, domin su kullun al'amarin su kishiyar tauhidi ne. Allah ta'ala ya tsare mu. Babu min ash-shirki al-isti'adatu bi ghairillah. Yana daga cikin shirka neman tsari da wani Allah ba Allah ba. Ka ringa tunanin wani ne zai tsare ka. Manzo Allah sallallahu alaihi, Allah da kansa shi zai kare shi. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata. Sai ce wallahu ya'simuka minan nas. Wallahu ya'simuka minan nas. Fasda' bima tu'mar wa an al mushrikeen. Sai ce inna kafaynaka al mustahzi'in. To iya daga cikin shirka neman tsari wani ya tsare ka ba Allah ba. Shine Allah ya ce wa annahu kana rijalun minal insi ya'uduna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Lalle yadda sha'anin yake, akwai wasu mazaje daga cikin mutane da suke neman tsari wajen wasu mutane mazaje daga cikin aljanu, fazaduhum rahaqa, wannan sai ya ƙara musu ɓata da zunubi, ko ya ƙara musu tsoro, bai ba su tsaron ba. To munasabar wannan aya da wannan babi, anna munasabar wannan babi ke da wannan littafi, anna fihi bayana nau'in min anwa'i shirki almunafi lit-tauhid. Akwai bayani na nau'in shirka wacce take kore tauhidi. Wa huwa al-isti'adatu bi ghairi Allah li yuhdara wa yustanab. Shine neman tsari da wani Allah dan a gargaɗi kuma a nisanta. Wato malamai suka ce hakikanin abin da ake nufi da neman tsari shine gudu daga abin da kake tsoro zuwa ga wanda kake tunanin zai kare ka. Shi sa Allah ya ba manzo Allah garanti cewa wallahu ya'simuka minan nas. Kaga manzo Allah zai gudu gurin kowa ya tafi gurin wa? Allah. Allah muna gane ha? To wannan ayar Munasabata da wannan babi, anna Allah haka an mu'minil jinni annahum lamma tabayyana lahum dinur rasul sallallahu alaihi wasallam amanu bihi dhakaru ashya'an min ash-shirki kanat tajri min al-insi fil jahiliyyati. Cewa Allah ya haka mana mu'minai na aljanu, inda aljanu dama gida biyu ne, akwai aljanu mu'minai, akwai kafirai, akwai aljanu yan wuta, akwai yan aljanna. An ce wani zai ce wai aljani da wuta aka yi shi ba zai shiga wuta ba. Wanda ya halicci waccan wutar da ya halicce shi kuma ya halicci wutar da zai azabtar da su da ita. Da haka aljanu wanda ya da'a dan aljanna ne. Wa anna minna salihuna wa minna duna zalika kunna qara'ika qidada. Can gaba, wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun faman aslama fa ulaika taharraw rashada wa amma alqasituna fa kanu li jahannama hataba. Da haka wanda suka saba ma Allah daga cikin su ɗan wutar jahannama. To dan haka Allah ya ambaci muminan aljannu lokacin da addinin gaskiya ya bayyana, shine addinin manzon sallama, kuma suka yi imani da shi, wanda shine dalilin saukar a suratul jinn. Kuma shine Allah ya ba mu labari, wa israfna ilayka nafaran min aljinn yastami'una alquran, a cikin suratul Ahqaf. To bayan sun yi imani da shi, dhakaru ashiya'an min ash-shirki, sai suka ambaci waɗansu abubuwa na shirka, kanat tajri min al-insi fil jahiliya, wanda yake gudana daga ɗan adam. Na daga cikinsa kuma shine neman tsari da aljanu ba da Allah ba. Min jumlatiha, yana daga cikin abin da suke shine al-isti'azatu bi ghairillah, neman tsari da wani Allah wanda ba Allah ba. Wa dhalika min babil istinkar laha. A lokacin suna faɗa ne amma suna inkarin haka. Amma tabbas an samu waɗansu daga cikin aljanu suna ba wa mutane kariya da yawa. Da kaga aljanu sun yaɗu a cikin mutane, na daga cikin hanyar mutanen da suke da dukiya da suna yin yarjejeniya da aljanu a wannan zamanin, ba an zamani ba, ta hanyar bokaye. Aljanun za su zo su ba dukiyar ku kariya, amma su kuma aljanun za su bi 'ya'yanku. Akwai wannan ƙa'idar. Ko kuma a'a, akwai wani nau'i a cikin salloli, musamman sallar la'asar, za ku daina ta. Za ka yi azahar, za ka yi asuba, azahar, amma sai ka tsallake kai magariba, kai isha'i. Wani kuma ba ƙa'idar cewa za ka ringa yin sallah, amma a cikin salloli akwai wata ka ringa yi da najasa kuma kana sani. Suna ba da ƙa'idoji marasa kyau. Wani abin nasu idan an karanta ma kana jin shirka. Qala ya shaytanu aya shaytan ya rafi aljinn maddal jinn. A wannan ai shirka ne a ciki, kana kiran aljani. Wani abin kuma kaga gwarance ne, gwarance ne, ba wani fahimta a cikin. Za a zo a ce ma wani ahum sakakun han'un yasu, wani larabci ne. Ko wani tarhim marhim halhim ga sakin tarfa usara shi tasin bai suna da wani abin ma kafirci ne. Za a ce ma kafaru, sai sa kalmar kafara kuma sa sunan Allah a gobe su mai rufa. Kaga suna danganta Allah da kafirci. Duk suna yin wannan. Allah shirya da mu. Me za mu fa'idanta daga wannan aya? Annal isti'adata bi ghairi Allah shirkun, neman tsari da wani Allah ba Allah ba shirka ne. Li'anna mu'mini jinni qalu, domin mu'minan aljanu suka ce walan nushrika bi rabbina ahada. Thumma dhakaru ba'da dhalika ala wajhi al-istinkar wa annahu kana rijalun min al-insi ya'uduna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Abu na biyu, umumu risalati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam lithaqalain. Manzancin manzala ba wai mutane kaɗai ya shafa ba, har da aljanu. Shi sa Qur'ani ya ce ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Abu na uku, annal isti'adata bi ghairi Allahi turithu al-khawfa wad-da'f. In kana neman tsari da wani Allah ba Allah ba, kullun kana cikin rauni da tsoro. Domin boka zai zo wani sa'in, za a zo a ringa ce ma wanda kake neman tsarin da shi, ya ce ma ai wane yana ma sihiri, wane yana ma kaza, wane yana ma kaza, wane yana ma kaza. Ka ringa tsoron mutane. Dan adam ba abin da zai iya ma. Duk abin da dan adam yayi ma ya same ka, Allah ne su. Ba dan Allah ya so ba da ba zai same ka ba. Kawai kai rayuwarka. Wani sa'in ko huɗu ba maka dan yi zafi, wani sai ya kira ka a waya, akar maka Allah, ringa sassauta, kabbas kashe ka. To su kashe ni mana. Ka taba ganin wanda ya mutu kwana sai bai kare ba? Yanzu Malam Jabir da aka yi shi asara yi, Albani asara yi? To me da an kashe ni? Ko an kashe ni ko ba a kashe ni ba, dole sai na mutu. Kwana na yi kawai zan tafi. Shi sa kullum ka ringa tsaya akan hanya ta daidai. Kwanan nan ina duba social media, kawai sai na ga an sa wani mawaki na waƙa, sai a ce ya mutu. Kafin ya mutu ban san shi ba, ban taɓa sanin sa ba, amma daga baya na ga ana sa shi ya mutu. To shi wannan shi wa'azi yayi ko huɗu baye? A sai dai mutum ya shi da addu'a Allah ya ji kansa, amma ba huɗu baye ba, ba wa'azi ko a'a, kwanansa ne ya ƙare. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabir bima ta'malu. Wai wani yake cewa wa man lam yamut bisayfi mata bi ghairihi ta'addadat al-asbab fal maut wahid. Kuma baka fito filin daga an buga da kai ba, ka mutu a wajen jihadi, to dole dai sai ka mutu, dan mutuwa ƙwaya ɗaya ce, amma dalilin ta yana da yawa. Wani mota ce za ta take shi, wani kuma sata ma zai je a kashe shi, ba haka ba ne? Wani ma fashi zai je a kashe shi. To kai idan ka mutu akan hanyar Allah, ai kai nasara, kai nasara. Kuma dole a faɗi gaskiya, dole ne a faɗi gaskiya, saboda Najeriya ba ta tafiya daidai. Ana kashe mutane, ana ƙwace dukiyarsu, ana hana su noma. Wasu daga cikin jami'an gwamnati sun zama ɓarayi, macuta, suna sace dukiyar al'umma. Dole a gaya musu ba daidai ba ne. Wa'annan azzaluman, saboda sun san ba sa tafiya kan daidai, sai su tanadi data voice da mawaka, kana saba musu su ci mutuncinka. Duk wannan ba daidai ba ne, haramun ne, kuma dole za a yi bayani. Abu na huɗu, yufhamu min al-ayati anna al-isti'adata billahi turithu quwwatan wa amna. Daga ayar za mu fahimci cewa tunda waɗancan da Allah ya ce fazaduhum rahqa, sai wannan din ya ƙara musu tsoro ko ya ƙara musu zunubi, saboda suna neman tsari da wani Allah ba Allah ba. Ashe mai neman tsari da Allah shi kuma zai samu ƙarfi, zai samu aminci. Kuma neman tsari ai guda biyu ne ko guda uku. Akwai al-isti'ana, wannan neman taimako ne na amfani ya zo ya same ka. Akwai al-istighatha, ka shiga cikin bala'i kana neman wanda zai fito da kai, nan ma ba kowa sai Allah. Duk wannan Allah ne zai iya ma. Sannan kuma akwai al-isti'aza, neman tsari kar ka cutu. Wannan duka yana hannun Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma na san duka za mu karanta su a darasin mu na gaba. Abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah ya mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.